Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Hukumar NCDC a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 70 cikin wata guda sakamakon fantsamuwar cutar lasa da bera ke yaɗawa. A jamhuriyar Nijar, shirye-shirye ya kan kama don fara taron ƙasa a gobe Asabar da nufin lalin makomar ƙasar a nan gaba. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya ce babu tabbacin Ukraine ta samu gurbi a ƙungiyar tsaro ta NATO. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Alkalmar hukumar NCDC mai yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce akalla mutane 70 ne zazzaɓin lasa ya hallaka cikin wata guda da ya gabata a jihohin Taraba da Ondo da kuma Edo. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙaluman baya-bayan nan da hukumar ta NCDC ta fitar sun nuna yadda cutar zazzaɓin lasa da bera ke yadawa ta fantsama zuwa ƙananan hukumomi 58 na jihohin ƙasar 10, ta yadda kowannensu ya samu akalla mutum guda ko fiye da ya harbu. NCDC ta ce daga farkon shekarar nan kawo yanzu akwai mutane 1,552 da ake kyautata zaton sun harbu da cutar, ciki har da wasu mutum 358 da aka tabbatar sun harbu, yayin da cutar ta hallaka mutane 70 a wannan tsawon lokaci. Hukumar ta ce jerin jihohin da cutar ta lasa ta hallaka mutanensu sun ƙunshi Taraba da mutane 18, sai Ondo da mutane 17, Kana Edo da mutum 11. Sauran sun ƙunshi jihar Bauchi da mutum shida, sannan Ebonyi da mutum shida ita ma, da Kogi mai mutane huɗu, sannan Gombe da mutane biyar, sai kuma Filato da mutum guda, kana Nasarawa da mutane biyu.
Ta hukumar kwastam da ke yaƙi da fasakori a Najeriya ta sanar da miƙa makaman da ta ce ta ƙwace su aƙalla 3,897 ga cibiyar da ke sanya idanu kan yaduwar ƙananan makamai a ƙasar, inda babban kwantrolan hukumar Adewale Adeniyi, yayin bikin miƙa waɗannan makamai ga da hukumar ta kame daga hannun masu fasakori zuwa ƙasar ta barauniyar hanya, ke cewa jimillar kayan da suka miƙa wa NSA sun ƙunshi bindigu 1,599, sai harsasai 2,298. Gwamnonin jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun yanke hukuncin kafa rundunar leƙen asiri da za ta taimaka wajen tattara bayanan asiri da jami'an tsaro za su yi amfani da su wajen daƙile 'yan ta'adda. Kowane tasiri matakin zai yi? Ya Kwamado Tijjani Baba Gamawa mai ritaya ya mana tsokaci a kai.
Wato wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma kullum abin da muke faɗi shine a sha'anin tsaro da muke da shi, bayanai da ba'asai da samun bayanai na sirri suna da amfani ƙwarai da gaske a abubuwan da na tsaro kafin a yi su. A kuma in ka duba su kasan Yarbawa na ai sun yi Amotekun. Wayannan abubuwa da suka yi sun samu tasiri ƙwarai da gaske, kuma sun yi aiki, kuma suna kan aiki. To abu da kullum muke ga al'ummarmu da jama'armu, musamman na arewa, dole ne fa mu zauna mu yi wa'annan abubuwa, ko mu so ko kar mu so. Yanzu irin abubuwan da ke faruwa a Zamfara da Sokoto da sauransu, ai inda mutane suna ba da goyon baya, suna ba da bayanai da ba a sai da kuma bayanai na sirri game da waɗannan 'yan ta'adda, ina tabbatar maka da cewa za a samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma za a yi maganin waɗannan abubuwa. Saboda haka wannan abubuwa da suke so su yi yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma yana da tasiri, kuma wallahi tallahi zai amfani.
Kalaman ya Kamar Tijjani Baba Gamawa mai ritaya. Daga gobe Asabar 15 zuwa 19 ga watan da muke na Fabrairu za a fara gudanar da taron tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa a jamhuriyar Nijar da kuma duba makomarta a nan gaba. Wasu daga cikin ayyukan da ke gaban mahalarta taron sun hada da yin dubi a game da ɗimbin matsalolin da Nijar ke fama da su, musamman a fagen siyasa da tsaro da tattalin arziki da kuma shari'a, tare da gabatar da shawarwari kan yadda za a aiwatar da su a nan gaba. Alisa Kolo Jika malami ne a jami'ar Wagadugu a Burkina Faso, na daga cikin mutanen da za su halarci wannan taro, ya kuma bayyana mana cewa.
Shahi shahin da dai suka aka turo takardu hannan ƙasar waje, muka ba da kowa sa ya ba da ra'ayi na saman shi. Ni ina jimilce su amma wajen abu uku, abu nan uku kuma duka kowane na da laƙani da kowane.
Kenan da tsaro da diplomasiya da tattalin arziki. Nazari an yi shi an ƙare, ana ra'ayi yanzu tattace abun da ne aka yin kuma a gani in ya kamata a ƙara dogon nazarin saman wani a ƙara shi. Ba wani babban abu ne da ya kamata shi kawo cece kuce. In ka Nura akwai ama ƙasashe da yawa in ka diba da suka zamna suka yi nazarin kaka za a yi a samu ci gaba a ƙasa, sai ga wani mutum biyar ne, wani ma mutum 10 ne aka ɗora ma wannan nan a ce ku yi mana nazari ku kawo. In suka yi nazarin sai a rubuta shi a ta ba wani ba ma sai wani dogon taro ba. Gano ra'ayi abin da ya kamata kowa shi ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ya sa a yi taron nan lahiya a ƙare lahiya.
Kalaman Alisa Kula Jika. A jiya Alhamis ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci Tarayyar Afirka ta ɗauki matakin gaggawa wajen kawo ƙarshen murƙushe 'yan adawa da gwamnatin sojin Mali ke yi. Michael Goodson ya haɗa mana rahoton.
A wata wasiƙa da ta aike wa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta tarayyar Afirka, Human Rights Watch ta ce akalla mutane 11 ne ake tsare da su a halin yanzu akan dalilai na siyasa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta kawo batun Dauda Magasa, wani mai sukar gwamnatin soji, wanda mamba ne a cikin ƙungiyar nan da ke kira a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa don mayar da mulki a hannun farar hula. Wasu sanye da fararen kaya ne suka ɗauke shi a babban birnin ƙasar Bamako a ranar 5 ga watan Fabrairun nan. A waje ɗaya kuma, majiyoyi a yankin Segu na tsakiyar ƙasar Mali sun ce wani harin ta'addanci da ake zargin 'yan ƙungiyar JNIM ne da kaiwa ya yi sanadin mutuwar mutane 16, to sai dai zuwa yanzu babu wanda ya ɗauki alhakin harin. Tun a shekarar 2012 Mali ta fara fuskantar matsalar tsaro sakamakon ayyukan mayaka masu ikirarin jihadi, lamarin da ya sanadin mutuwar dubban mutane ya kuma ɗaiɗaita da dama.
Ta gobe Asabar za a yi zaɓen shugabancin hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen Afirka AU, inda za a fafata tsakanin kusoshin ƙasashen Kenya da Djibouti da kuma Madagascar. Dukkanin 'yan takarar dai fitattu ne a ciki da wajen Afirka da ake ganin sun cancanci riƙe wannan mukami. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan takarar da ke neman maye gurbin Musa Faki Muhammad sun haɗa da tsohon Firaministan Kenya Raila Odinga, wanda a yanzu yake riƙe da mukamin babban wakilin ƙungiyar ƙasashen Afirka da ke sa ido kan samar da ababen more rayuwa a sassan nahiyar. Mutum na biyu shine Mahmud Yusuf da ya shafa shekaru 10 yana riƙe da mukamin ministan harkokin wajen ƙasar Djibouti. Sai kuma ministan harkokin wajen Madagascar Richard Randriamandrato, wanda a baya ya shafe shekaru 10 yana wakiltar ƙasarsa a gamayyar kasuwancin ƙasashen gabashi da kuma kudancin nahiyar Afirka. A baya dai ƙasashe 55 ke zaɓen shugabancin ƙungiyar ta AU, sai dai a bana 49 kaɗai aka baiwa damar kaɗa ƙuri'unsu saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a ragowar. Dole ne dai ɗan takara ya samu kashi 2 bisa 3 na ƙuri'un da za a kaɗa kafin ya yi nasara, kwatankwacin ƙuri'u aƙalla 33 kenan daga cikin 49, idan kuma hakan bata samu ba sai an je zagaye na biyu.
Ta shugabannin ƙasashen Afirka sun faro taron sa a Habasha yau Juma'a, taron da zai tattauna kan batutuwa da dama kama daga tarin matsalolin da suka dabaibaye nahiyar, musamman rikice-rikicen da ke tsananta a baya-bayan nan ciki har da na Congo. Ko da yake taron zai kuma yi zama na musamman kacokan game da yadda nahiyar za ta nemi diyya daga Turawan mulkin mallaka game da illar da ƙasashen na Turai suka yi wa jama'ar ta Afirka. Majalisar Dokokin Turai ta buƙaci katse tallafin da ake baiwa Rwanda saboda rawar da take takawa a rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ko na tasiri wannan mataki zai yi? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Jafar Lawan Dabai na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna a Najeriya.
Gaskiya wannan rikici da ɗaɗɗe ne kuma ya ƙunshi ƙungiyoyi daban-daban wanda suke ɗauke da makamai. Za mu iya tunawa cewa ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a ƙasar Congo sun fi 100. Ita dai M23 wadda ake zargin ƙasar Rwanda da goya ma baya, a gaskiya ita ce mai ƙarfi sosai da makamai da jama'a, kuma babban matsalar ma suna da yawa a wannan gabashin Congo.
Tunda kabila ce ta 'yan Tutsi wanda akwai su a Rwanda nan kuma akwai su a gabashin Congo. Shi sa maganin abin ya ɗauki lokaci kuma ya ci tura. A gaskiya kamar yunkurin da su ƙasashen Turai suka yi zai iya ɗan wani tasiri akan ƙungiyar a gabashin Congo. Amma ƙasashen Turai ba su kaɗai ke ba Rwanda a tallafi ba. Akwai sauran ƙasashe, musamman ƙasashe irin su Rasha, su China da sauran ƙasashe na Larabawa sun saka jari sosai a ƙasar Rwanda, wanda kuma ƙasar Rwanda ta samu ci gaba sosai. Don haka sai dai wani matakin ya biyo mai ƙarfi.
Shugaba Emmanuel Macron ya ce shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ne kadai zai iya wakiltar ƙasarsa wajen tattaunawar sulhu da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da suka shafe sama da shekaru 2 suna gwabzawa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Macron ya yi wannan gargaɗin ne yayin zantawa da jaridar Financial Times a birnin Paris, inda ya kara da cewar babban abin tambaya a halin yanzu shine ko shugaban Rasha Vladimir Putin da gaske yake yi a bisa ikirarinsa na shiga tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine. Wani lokaci a yau Juma'a ake sa ran shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky zai gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance yayin taron da ƙasashen EU suka fara kan tsaro a birnin Munich. A ranar Larabar da ta gabata shugaban Amurka Donald Trump ya tattauna ɗaya bayan ɗaya ta wayar tarho da takwarorinsa na Rasha Vladimir Putin da kuma Zelensky na Ukraine akan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. Ganawar ta gudana ne jim kaɗan bayan da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya shaidawa Ukraine da abokan ƙawancenta cewar ba zai yiwu Rasha ta mayar mata yankunan da ta ƙwace ba, musamman na Crimea da ta mamaye a shekarar 2014. Haka zalika dole a ajiye batun baiwa Ukraine ɗin damar zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO.
To wani babban jami'in gwamnatin Amurka John Cole ya bayyana cewa ba shi da yaƙinin Ukraine na da gurbi a ƙungiyar tsaro ta NATO, ko da yake har yanzu wannan batu na kan teburi, kamar yadda ƙasar ba za ta iya dawo da taswirarta ta shekarar 2014 gabanin mamayar Rasha ga yankin Crimea ba. A cewar jami'in, akwai kyakkyawan fatan hawa teburin sulhu tsakanin ɓangarorin biyu da suka shafe shekaru suna yaƙi, amma dai ba lallai Ukraine ta samu abin da take so ba. Ƙungiyar Hamas ta jaddada cewa tabbas za ta saki fursunonin Isra'ila uku a gobe Asabar kamar yadda aka tsara, a wani yanayi da ake fargabar rushewar yarjejeniyar ɓangarorin biyu, duk da cewa ƙasashen Masar da Qatar na aiki tukuru wajen ganin ba a fuskanci matsalar da za ta kai ga rushewar yarjejeniyar ba. An dai kai ruwa rana cikin wannan mako tsakanin Hamas mai jagorancin yankin na Gaza a Falastinu da kuma Donald Trump na Amurka, bai da Hamas ɗin ta zargi Isra'ila da saba wa yarjejeniyar bisa ga har-haren da ta kai wa Falastinawa, dalilin da ya sanya ƙungiyar barazanar dakatar da shirin musayar fursunonin, amma kuma Amurka da ke goya wa Isra'ila baya ta yi gargaɗin sake ta gayyara al'ummar ta Falastinawa a yankin na Gaza. To ranar 14 ga watan Fabrairun kowace shekara rana ce ta bikin masoya a duniya, wato Valentine's. Masoya a matakai daban-daban kan nuna kulawa ta musamman da tarayyar juna baya ga baiwa juna kyautuka. Aisha Shehu Gabara na ɗauke da ƙarin bayani dangane da bikin wannan rana.
Bisa al'ada irin wannan rana masoya kan gudanar da biki ta hanyar baiwa juna kyaututtuka ba ga samari da 'yan mata ba har ma matan aure da mazajensu. Sai dai a bana a iya cewa a tarayyar Najeriya ba kowa ne zai iya ba da kyautar ba duba da halin ni'yasu da ake ciki. Wasu daga cikin masoya mata sun bayyana mana yadda za su gudanar da bikin.
Wallahi ni na fi wata 6 ma ina tara kyauta. Goben Allah kai mu kamar in jawo ta. Burina kawai ranar nan ta yi. Kyaututtuka kala kala don ni kaina na tabbatar zan bashi mamaki. Saboda dai ni ya san ba wani sana'a nake yi ba, ba komai ba. Amma na shirya in bashi. Ni ko bai bani ba ma babu komai. Tunda ai ta dama soyayya 'yar wahala ce.
A gaskiya ni dai babu kyautar da zan bashi ta ranar masoya ta duniya, saboda na san shi ma babu kyautar da zai bani. Wanda katin 100 a waya baya iya sa maka a yanzu, ka kyautar me zai iya baka?
Su ma a nasu ɓangaren masoya maza sun magantu.
Ina wallahi ban sani ba, ban ma taɓa yi ba. Ina ta kaina ni yanzu.
To a yau musamman zan ba da kyauta dangane da abin da ya shafi wadda za ta haɓaka soyayya, kasancewa soyayya aba ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Na shirya zan ba da kyauta ta sirri ga masoyiya wanda yake kyauta ce wadda bani buƙatan kowa ya shina.
Duk da ma yanayin halin da ake ciki, tsadar rayuwa da sauransu, na riga na wuf da ita. Abin da na shirya mata shine zan sai mata cakuleti da irin su askirin haka da irin su gurgura haka.
Bikin ranar masoyan na bana an gudanar da shi ne ba yabo ba fallasa.
To jami'an agaji a Faransa sun sanar da nasarar ceto 'yanci rani 6,310 waɗanda ke ƙoƙarin tsallakawa ta mashigin ruwan ƙasar zuwa Birtaniya a shekarar ta gabata ta 2024, alkalman da ke nuna ƙaruwar 'yanci ranin da ke tsallakawa ta wannan hanya da kashi 30.